Wallahi jama'a, wani littafin ka gana ɗaga shi a nan ko rabona da shi ya wuce shekara 20. Na karance shi, na aje shi, amma in Allah ya so buƙata na kama ni ko, na san shi nake buƙata, na san kuma zan zakulo abuna, kuma zan buɗe kawai, zan tafi inda nake so in duba. To kaga a nan yana buƙatar komawa ga Allah, wato kullum sai ka ne kana neman agajin Allah. Ya Allah, abin da na karanta, Allah ka riƙe mini shi. In ba haka ba, zan baka mamaki in na ce maka duk littafin da ka ga na siya na sake maimaitawa, ina sane. Ban taɓa siyan littafi na sake maimaita shi ba da kuskure, ban taɓa yi ba. Da kuskure na ce maka, ban taɓa yi. Duk littafin da na taɓa siye, ni na san na siye shi. Kuma ina siyan littattafan nan tun 1978, amma duk littafin da na siya, in Allah ya so, ni na san na siye shi. Girma ne da ya fara shigowa yanzu ma nake manta nawa na siya, amma da har kuɗin da na siya da inda na siya, wallahi ina tunawa. Amma har yanzu duk littafin da na kalla nan, da dama cikin guda 10 ina iya gane guda biyar ina ne na siyo su, ko ina na siye su kuma a duniyan nan ina iya tunawa. Sannan ina karanta abuna ina iya ganewa. To kaga wannan ko, wallahi zama nake rinka roƙon Allah. In na karanta abu sai ka jinna cewa, "Allah ka riƙe min wannan abin da hannunka na dama." Wannan shahararriyar addu'a ce gare ni. Allah ka riƙe min wannan abu don girman Alƙur'ani. Ya Allah, ka dubi farar manufata, ina son in wa annabinka hidima ne, ka taimake ni in iya halarto da wannan abin duk sanda nake so in halarto da shi. To don haka kaga kana buƙatar ka je a koya maka, kana buƙatar kai kuma ka samarwa da kanka lokacin nazari da bincike, kana buƙatar kuma ka iya ɗabbaka nazari da bincike ɗin akan abubuwan, sannan kana buƙatar ka rinka komawa ga Allah. Saboda haka duk wata magana da kake jin ina faɗi a nan wadda za ka ɗauka ko isgilanci ce, wallahi ba na nufin isgilanci ga kowa, ko nuna cewa ni wata tsiya ne, wallahi ba wannan ce manufata ba. Amma kalmomi suna iya bayyana a zuciyarka da gwargwadon yadda ka fahimce su, amma kuma mai kalmomin yana da uzurin ya bayyana maka ga manufashi. To in kuma ka saba wa manufashi, ka fahimci wani abu daban, to kuma wannan ya rage maka naka. Saboda haka ban taɓa wata magana don in nuna ni ne wane ba, don in nuna ji da kai, amma ta iya yiwa kalmomi na su fassaru haka a zuciyarka, amma ba manufata kenan ba. Kullum ne ina komawa zuwa ga Allah ne, ba don komi ba, ina duba menene tarbiyyar magabata. Bello ya taɓa tambayar Shehu ya ce, "Baba, na ga duk sanda ka taho daga gida baka tsayawa ko ina, amma kana dab da zaka shiga zauren karatu sai in ga ka tsaya kana addu'a. Don Allah, wace addu'a kake?" Bello ya tambayi Shehu wannan. Na kawo muku wannan tarihin a cikin laccata Jihadin Ɗan Fodiyo Ba Hawan Daushe Ba Ne. Sai Shehu ya ce, "Ina roƙon Allah ne, Allah Maɗaukakin Sarki, abin da na zo zan karantar da ɗalibai na, Allah ka taimake ni wajen iya isarwar, sannan Allah ka taimake ni su almajiran su fahimci abin da na zo karantar da su." Wannan ka koma cikin Alkur'ani ka dubi mai Allah yake cewa game da wa? Game da Annabi Musa da Harun. Menene addu'arsu? "Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi." Ashe annabawa da kansu a fagen addu'a, a fagen da'awa, addu'a suke: "Ya Allah, ka taimake ni su fahimci maganata. Ya Allah, ka haɗa ni da mataimaki, shine ɗan uwana Harun." Wannan addu'ar Musa kenan. Don haka ku rinka yin addu'a. Duk abin da ka karanta, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki: "Ya Allah Maɗaukakin Sarki, wannan abin da na karanta, don girman ka Allah ka sa an fahimce shi. Ya Allah, duk lokacin da nake buƙatar shi, Allah ka tunasashe ni shi." Shikenan. Shi yasa sai ka ga tsidib wani lokacin da rana tsaka sai ga na shigo nan ina tsintsintar littattafai. Na zo kan wata matsala ne kawai sai kwakwalwata ta tuno mini ina buƙatar in duba Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi, ina buƙatar in duba Targhib wa Tarhib na Munziri, ina buƙatar kaza. Saboda me? Saboda kafin wannan lokacin na karanta. Wannan ma wani abu ne wanda ya kamata ka sani. Ba ranar gini ake zane ba, ai ba ranar buƙata, ba ranar tafiya ake fafa gora ba. Idan ka sai littafi kafin ranar da matsala za ta kawo kan shi, ya kamata ka karance shi tsaf sai ka aje shi. To ran da buƙata ta kawo shine sai ka kai hannu sai ka ɗauko. In ba Ba haka ba, sai ka tara littattafan, ka je ka yi hayaniya ko sai wani ya biyo hayaniyar ka, sai ya zo a ɗakinka, sai ya zo ya zaro maka. Haka muka yi da wani tsohon principal wanda ƙarshe a unguwan ya zauna. Ka je makabarta, aka zo za a saka yarinya mace a kabari. Na ce, "Jama'a, cikin ku wane ne jiya bai kwanta da matar shi ba?" Sai kawai sai hau faɗa, wai shi ya zauna a ƙasar Masar. To ko shi ne Husni Mubarak? To ina ruwana? Wai kawai shi ya zauna a ƙasar Masar, bai taɓa jin wani malami ya yi irin wannan ba. Sai na ce, a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine yake faɗin wannan hadisin, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Almuhalla ta al-Imam Ibn Hazmin. Shi ya karanta Bukhari bai gani ba. Sai na ce, a ka karanta. Ran nan na zo wucewa ƙofar gidan shi dan isgilanci, wai sai ce mu, "Ya walad, ya walad, wai kai yaron nan, zo ga Bukharin, zo ka buɗo mini." Kawai ina yin haka, kawai sai na buɗo mai. Sai wai kuma sai ce, "To hujja kenan?" Sai na ce, a ita kenan mana, amma dai na faɗa ta tabbata. To kaga zaman da ya ƙasar Masar aikin banza ne. Saboda haka kun gani jama'a, idan ka karanta, ai in ka sai littafin sai ka karanta.